الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri kai tsaye a wannan shekara ta 1441 a wata na Ramadana, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da tafsiri. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na huɗu a wannan shekara ta 1441, inda muka saba gabatar da tafsiri a bana ba tare da masu saurare da suke zuwa ido da ido ana ganin su ba, saboda halin jarrabawa da ake ciki na annoba, bisa ga shawarwarin likitoci da kuma dokokin hukuma. Za mu ci gaba da wannan tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikinsa. Waɗanda suke kallon mu kai tsaye a kafofin sadarwa na zumunta da kuma suke ganin mu a akwatin talabijin ko kuma suke jin mu a rediyo, Allah ta'ala ya amfanar da mu da su gaba ɗaya. Wannan annoba muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ta. Waɗanda suka rasu a cikinmu insha Allah ta'ala muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada. Mu da muke raye, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta zama rahama gare mu gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa da suka rasu musamman kwanakin nan da aka yi da samun rashe-rashe a jihar Kano, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Jarrabawa ne wanda yake mai girma. Ina aiki da wannan dama ina isar da ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu Kanawa da Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta wa 'yan uwa da suka rasu, Allah ya girmama ladanku, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ci jarrabawan gaba ɗaya. A sauran jihohi duka akwai rashe-rashe da suka auku. An muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a dukkan waɗanda suka rasu a wannan ƙasa, Allah ta'ala ya gafarta musu a cikin wannan hali na jarrabawa da mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. A kuncin rayuwa da ake ciki muna roƙon Allah ta'ala ya sawwaka mana ya kuma sawwaka wa 'yan uwanmu da kowa da kowa ya zama ya fi ƙarfin abin da zai ci. Waɗanda Allah ta'ala ya kaddara akwai amana na baitul mali a hannunsu, Allah ta'ala ya tausasa zukatansu su ƙara ƙoƙari da hoɓɓasa wurin tallafa wa talakawa da kuma sauran 'yan uwa da suke cikin halin kakanikayi. Muna ƙara ƙaskantar da kai da aiki da wannan dama, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna muna maƙwabta juna. Muna roƙon Allah ta'ala da kada ya haramta mana zama da su a gidan aljanna gobe kiyama. Dukkaninmu kowa yana da damuwa irin tasa, muna kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya magance mana abin da ya dame mu.
Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ta'ala ya wuce mana gaba a kansa. Abin da za mu iya Allah ta'ala ya sauwaƙe mana shi. Dukkan wani abin da yake na fitina ko bala'i ko sharri, Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga garuruwanmu da ƙasarmu Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau za mu tashi da ikon Allah akan darasi na huɗu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441. Ina ta ƙoƙarin da in Allah ta'ala ya taimake mu ko za mu iya kammala Suratul Baqara a wannan wata, kusan shekarar mu 5 a cikinta. So ina ga da ya dace mu ga yadda za mu yi Allah ta'ala ya taimake mu mu kammala ta. Ko ya yaran ma? Ina ɗan ƙara sauri ko Allah zai taimake mu. Sai kuma kafofin watsa labarai da suke isar da wannan tafsiri, jiya mun tsaya akan guda nawa aka samu? 41 ne ina zato jiya. To a yau an samu ƙarin guda uku, ya kai 44. Akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, Gerawa Oil Mills, ya sake ɗaukar nauyin na New World FM 95.5 Dutse, Jigawa State, daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna, ya tsunduma shi aljanna. Sai kuma wani bawan Allah shi ma ya ɗauki a cikin GMC Radio FM 91.9 Gombe daga 7 zuwa 8 na safe. Allah ya biya shi da gidan aljanna ya kuma ƙara tsunduma shi aljanna shi ma. Sai DSP Hassan M Misau ya ɗauki nauyin ina ji guda biyu a baya, ya ƙara da Radio Nigeria Sunshine FM 88.1 Potiskum daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma. Allah ya biya shi da gidan aljanna ya kuma yi rahama gare shi. Duk waɗanda suka ɗauki wannan hidima ɗin, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Waɗanda suke da niyya ba su samu daman yi ba, Allah ta'ala su ma ya musu tarayya a cikin lada ɗin. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai tambayoyinku da aka yi turowa ta text message ko kuma ta WhatsApp, babu laifi mu duba abin da ya sawwaka daga cikinsu insha Allah ta'ala. Sai dai kawai wanda suke tantance tambayoyin sun ce tambayoyin suna yawa. A jiya kadai tashi a darasi zuwa yau da safe sun ce sun samu tambaya kai 700 da yan kai. To kaga tambaya 700 ba za su amsu a dukkan Ramadana ba. Wannan tambayoyin rana ɗaya ne. To idan aka ce na rana ɗaya 700, to ko a yau muka tsaya muka ce ba za a ƙara tafsiri ba sai amsa tambaya, to har ƙarshen Ramadana ba za a kammala tambayoyin da aka turo a kwana ɗaya ba. So wannan ya sa kawai sai a yi haƙuri, duk abin da suka zaɓa suka turo haka za a ci shi babu daɗi. Abin da nake nufi shine a cikin tambaya 700 an amsa guda biyu ko uku ko huɗu, to ai ba a yi komai ba. To sai dai Allah ta'ala ya albarkaci abin da ake turowa, kuma in mutum yana turo mai ma'ana wata ran zai dace a amsa. Wasu tambayoyi na alaka da juna ko maimaici ne, idan ka ji an amsa ɗin to ta shafi taka. Yanzu kamar ajiya akwai tambayar da aka amsa kusan mutum bakwai suka yi ta, to kaga an amsa ɗaya an amsa wannan gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ni mazaunin Tripoli ne, wato ina ga Libya kenan ko? Ina son fara kasuwanci, yaya zan yi ne na kauce wa cin haramun a kasuwancin da zan yi? To babin kasuwanci fa idan mutum zai yi shi yadda shari'a ta ce bai gaza karatun medicine ba da za a je jami'a a yi shekaru ana yin sa. Ala ayyi halin zan baka shawarwari a taƙaice da ba zai hana ka farawa ba, kuma insha Allah ta'ala idan kai kasuwan Allah subhanahu wa ta'ala zai albarkace ta. Shawari na na farko gare ka da nasiha shine duk abin da za ka yi na kasuwa ka nemi ilimi. A cikin 'yan kasuwa waɗanda suka san addini suke kiyaye dokokin Allah a kasuwanci, dukiyarsu da mutuncinsu da darajarsu da matsayinsu a wurin Allah ya fi na wanda suke kasuwanci babu ilimi. Saboda a kowane kategori na mutane wanda ke da ilimi yake kwatanta aiki da shi ya fi mara ilimi. Mu duba abin da Qur'ani ya ce mana, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka masu imani a cikinku, amma waɗanda suke da ilimi suna da ƙarin daraja akan masu imanin da ba su da ilimi, cikin suratul Mujadila aya ta 11. Kaga wannan ke bayyana mana idan mutum zai yi kasuwa ya yi ƙoƙari ya zama ya san dokokin Allah. Duk abin da za ka yi na kasuwar ka yi tambaya, ka samu malaman da kake zaton suna kwatanta tsoron Allah, ka tambaye su yaya ake wannan kasuwanci, menene riba a cikin kaza, menene ba riba ba. Idan kana wannan insha Allah ta'ala Allah zai taimake ka. Na biyu, ka zama mai gaskiya. Na uku, ka zama mai takawa. Na huɗu, ka zama mai nagarta. Waɗannan ɗabi'u ne na daga cikin shawarar da zan baka.
Na biyu, takawa. Na uku shine mai nagarta. Na huɗu, gaskiya. Kaga in ka dora akan na farko, neman ilimi, to ka samu wasu qualities guda huɗu da ake so ka samu. Wannan akwai hadisi riwaya na Imamu Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 1785, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya nusar da 'yan kasuwa akan waɗannan qualities, waɗannan nagarta guda uku. Ya ce, inna tujjar yub'athuna yawmal qiyama fujjara. 'Yan kasuwa za a tashe su gobe kiyama a matsayin fajirai, mutanen banza. Sai ya ce amma banda wanda ya samu waɗannan qualities guda uku. Ya ce na farko, illa manittaka, banda wanda ke kasuwanci da takawa. In dai mutum iya kasuwanci da kwatanta bin dokokin Allah, to shi ba fajiri ba ne gobe kiyama. Na biyu ya ce wa barra, mutum mai nagarta, wanda a kasuwancinsa halal yake sayarwa, baya sai da kayan haramu, kuma a cikin kasuwancinsa yana kwatanta bayyana illar abin da ke ciki da duk abin da ya dace. Annabi ya ce shi ma bai zama cikin fajirai. Na huɗu ya ce wasu, na uku ya ce wa sadaka, da mutumin da ke gaskiya a kasuwanci. In ka ce nawa ne kuɗin wannan, ya gaya maka maganar, shikenan, gaskiyarsa babu daɗi babu rage. In ka ce nawa ka saya, zai ce na saya 10,000. Riban nawa zan baka? Zan baka riban ₦1,000, 11,000. A ba zan baka ba, ni sai dai kan baka riban 100. Sai za ka sai ce a dawo mana. To ai ka ce kai 10,000 ka sai, a to ai gaskiyar ba ɗaya ba ce, kamar yadda wasu ke yi. To wannan yana sa mutum ya mai da kasuwancinsa haramun. Don haka waɗannan ababe guda huɗu, they are very important ga ɗan kasuwa. Na farko, sanin dokokin Allah. Na biyu, takawa. Na uku, nagarta. Na huɗu menene? Yin gaskiya. Wannan iya da matuƙar muhimmanci a cikin kasuwanci. Sannan akwai hadisi da ya zo a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib wanda ya karo na biyar, hadisi na 1208, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare ke cewa, ya ma'asharar tujjar, ya ku taron 'yan kasuwa. Sai ce fa innal bai'a yahduruhu allahu wal halif fashubuhu bis sadaqa. Annabi tsira da aminci sabbata gare sai ce ya ku taron 'yan kasuwa, ku sani kasuwanci baya rabuwa, yana samun jarrabawan yashashiyar magana da kuma wani lokaci rantsuwa ta kuskure da bai dace a yi ba. A lokacin wallahi 10,000 ne, a wallahi kaza. Annabi ce waɗannan kurakurai biyu suna yawan shiga kasuwa. Na farko ya ce me? Shine allahu, yashashiyar magana. Kana sai da kanka kana astaghfirullah astaghfirullah, kawai sai ka ja kaza ce kai dan iska, sai ka ji wani ya zagi wani. Wani wajen ka zai zo a cikin ka cinikin sai yayi fasikanci a wurin, sai ya faɗi maganar da baka so ka ji, kuma kaya ya zo saya ba yadda ka iya da shi. Annabi ce kuma ba a rabuwa da kuskuren rantsuwa. Wata ran sai kuskure ya sa kayan rantsuwa inda bai dace a yi ba, ko ma ka yi ta a mistake, ka rantse akan abin da ba haka ba ne. Manzo Allah ya ce fashubuhu bis sadaqa. To ku riƙa bibiyan kasuwanci da yawan yin sadaka. In kana ɗan kasuwa kana so ka ci halal, to kada ka rabu da sadaka a rayuwarka. In jarinka ya kai, everyday duk wayewan gari kai sadaka. Annabi ya ce wannan shi yake taimakawa kasuwanci insha Allah ta'ala ya zama mai albarka. Baya ga wannan, na ƙarshe shine na bakwai, a cikin kasuwancinka ka zama mutum mai sauƙi, mai rashin yawan jayayya, mai takaitacciyar magana, mai haƙuri da ƙaramar riba. Ga hadisin Bukhari na 1970 da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce rahimallahu ra'an samhan idha ba'a wa samhan idha ishtara. Allah ta'ala yayi rahama ga ɗan kasuwan da yake da wanda yake easy going, mai sauƙin hali idan zai saya ko idan zai sayar. To a shaide ka da kana da rahusa kuma ba a dogon kasuwanci da kai. In mutum ya zo, nawa ne kuɗin wannan? Kaza ne, shikenan ka gama, ka haƙura da ƙaramar riba. Duk inda zai je ya zago, zai wahala ya samu kuɗin abin a ƙasa da yadda kai ka sayar, saboda ba yawan riba aka fi nema a kowane lokaci ba, albarkar riba ɗin. Na yi kasuwanci, na san albarkar kasuwanci, na yi ta shekaru da yawa, kuma Allah ta'ala ya taimake ni a lokacin da nake yi na samu alkhairi a ciki. Babu abin da yake taimaka a kasuwanci kamar gaskiya da kuma haƙuri da ƙaramar riba. In aka shaide ka da ƙaramar riba, to sai ka ga mai neman riba da yawa gabanin ya sai da abu guda 10, kai ka sai da guda 1,000. To kaga in ka tara kaɗan ɗin, sai ga by far abin da ka samu ya fi nasa. To shi yasa haƙuri da ƙaramar riba yana da kyau. Kuma fiyayyen halitta sallallahu shi ma fa mu kada manta yayi kasuwanci, yayi kasuwanci wa Abu Talib, yayi kasuwanci wa Nana Khadija radiyallahu anha.
Ya yi kasuwanci har zuwa ga ƙasar Sham, a yanzu shine Suriya. Tun daga garin Makka ya tashi har ƙasar Siriya don kasuwanci. So fiyayyen halitta ɗan kasuwa ne. Don haka kasuwanci akwai alheri a ciki, amma sai mun yi gaskiya, mun yi takawa, mun yi nagarta, mun yi da ilimi, kuma mun zama mutane masu yawan sadaka a cikin kasuwanci. Na ƙarshe, kamar yadda na faɗa, mu zama masu haƙuri da ƙaramar riba, kuma easy going mutane a kasuwanci. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba, wani ya ce, "Assalamu alaikum malam. Malam, ni ne na yi harawa da azumi, to yaya azumi na? Allah ya saka da alheri." Ga wanda ya harawa a cikin azumi, akwai magana da Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi a cikin Almughni, mujalladi na 3, namba na 20, yana cewa ga wanda harawa ya zo masa yana azumi, ba kai ka kwakulo ba, to azuminka yana nan. Ga wanda kuma shi ya kwakulo harawan da gangan, ya kwakulo abinci ya dawo ko ya tsokano shi, to anan zai rama. Saboda hadisi na Imamu Tirmizi rahmatullahi alaihi da ke cewa man zara'ahu alqai man istaqa fa alayhi alqada, wa man zara'ahu alqai fala qada alayhi, wa fi riwayatin fala shay'a alayhi. Wanzu Allah ya ce duk wanda ya kwakulo harawa to zai rama azumi ɗaya, wanda kuma harawan shi ya kawo kansa to babu komai a kansa, azumin sa na nan daram insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara wa malam lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Ni ne ina da trailer guda biyar, amma ana bi na bashi da ko na sai da motocin ba zan iya biyan bashi ba. To malam, akwai zakka a kaina ko babu zakka a kaina? Wannan fatawa Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, mujalladi na 14, namba na 15, yana cewa akwai zakka akan wanda ake bin sa bashi, saboda dukkan nassosin shari'a ba su nuna cewa babu zakka akan wanda ake bin bashi ba. Misali, cikin Suratul Tauba Allah ta'ala ya ce, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Suratul Tauba aya ta 103. Yace anan Allah ya ce a karɓi zakka a bar, ba a sa sharadin bashi ba. Sannan duk tashin da fiyayyen halitta yake ya tura mutane karɓan zakka, bai sanya musu sharadin in kun je karɓan zakka ku tambayi wa ake bi bashi kar ya ba da zakka ba. Ya ba da misali da hadisi na Abdullahi ibn Abbas da hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, wanda manzon Allah ba'athahu ila al-Yaman faqala lahu, "Innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab, falyakun awwal ma tad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah, fa inhum ata'uka dhalik fa'allihum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ata'uka lidhalik har zuwa fa'allihum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim." A wannan hadisi bai sanya sharaɗin cewa wanda ake cin bashi ba zai biya ba, zai ba da zakka ba. In kana da dukiyar miliyan 5 ta shekara, ana bin ka bashin miliyan 10, akwai zakka a kanka. Amma Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi ya ce shi addini iya da tausayi. Abinda za ka yi ka kuɓuta shine gabanin zakkan shari'a ta amince ka fara biyan bashi. Sai ka zo ka ce to ga lokacin zakka ya zo dab da faruwa, amma ana bi na bashi, sai ka ɗauki bashin sai ka biya, sai zama babu kuɗin zakka, to shikenan ba zakka a kanka. Amma inda za ka riƙe ka ƙi biyan bashi, to kuma sai ka cire zakka. Amma shari'a ta baka dama in aka yi clashin, aka yi karan batta tsakanin bashi da zakka, za ka yi duka biyu, to sai ka fara biyan bashin. Ragowar in ya kai zakka a yi zakka, in bai kai ba sai a hakura. Amma in ba haka ba, shari'a in ta buɗe ƙofar wanda ake bin sa bashi ba zai yi zakka ba, to da yawa kowa sai ya ci bashi mai yawa sai ya ƙi biya saboda mai dan ya kauce wa zakka, saboda ɗan adam yawanci halin mu sai Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Aran ma za mu tashi akan darasi na huɗu a cikin Suratul Baqara, shekara ta 1441, karatu da muke kai tsaye babu masu sauraro a zahiri sai waɗanda suke jin mu a kafofin watsa labarai. Allah ta'ala nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa din. Ina za mu tashi yau?
213.
Na'am.
213.
Aran ma ya suhur kuwa? 200 da
13.
Aran ma ya ce 213. To aran ma sai ya ɗaukaka sauti kenan. Bismillah aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Kanan nasu, mutane sun kasance ummatan, al'umma wahida guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu, sai Allah ya aiko annabiyina, annabawa, mubashirina, suna bushara ga duk wanda ya bi Allah zai je aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi duk wanda ya saba wa Allah zai je wuta, Allah ya kare mu. Wa anzala, ya saukar, ma'ahumul kitaba, tare da annabawan da ya turo, alkitaba, littafi, bil haqqi, wanda yake da gaskiya, liyahkuma, don annabi yayi hukunci, ko don qur'ani yayi hukunci, ko don Allah ya hukunci, duk ya shiga ciki. Bainan nasi, bayan tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani mutane din. Wa makhtalafa fihi, ba su yi sabanin ba, illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, sai bayan abin da aka ba su wanda ya zo shi, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji bayyananu sun bayyana gare su, baghyan bainahum, dan wuce gona da iri daga gare su. Fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da wanda suka yi imani, limakhtalafu fihi, na abin da suka yi saɓani a cikin sa, min alhaqqi, na gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah. Wallahu, Allah, ya hadi, yana shiryar da mai yasha, wanda ya so, ila, zuwa ga siratin, hanya wacce take mustaqim, wacce take miƙaƙƙiya. Ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin waɗanda suke kan hanya miƙaƙƙiya. Allah ta'ala ya kare mu daga shaidan da kuma sharrin shaidan. Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida. Kalmar kana wannan, annasu ismu kana ne, ummatan kuma khabaru kana mansub. So da haka kanan nasu, mutane sun kasance, ummatan, al'umma ce, wahida, guda ɗaya. Kalmar al'umma na zuwa da ma'anoni da yawa a cikin Ƙur'ani, sai dai saboda ƙarancin lokaci bari mu takaita zuwa ga wannan ma'ana, shine al'umma a nan na ishara zuwa ga ta'ifa wahida, bi ma'ana aljama'a alwahida. A farkon duniya mutane gaba ɗayansu al'umma ɗaya ne. Abinda wannan ke nufi shine suna kan addini guda ɗaya. Ma baina Adam ila Nuh alaihi salatu wassalam, tsakanin annabi Adam zuwa Nuh an samu ɗaiɗai al'umma, an samu ƙarni kamar guda 10. Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kulluhum ala tauhid, dukkaninsu suna kan tauhidi, suna iya kuskure, suna iya sabon Allah, amma ba su yi shirka ba. In sun zo bauta Allah suke kaɗaitawa, ba sa yi wa Allah tarayya da komai. So da haka wannan kanan nasu ummatan wahida iya nufin tun daga annabi Adam har zuwa kan annabi Nuh al'umma ce guda ɗaya, dukkaninsu akan tauhidi ne, babu mushriki, ba mai yi wa Allah shirka.
Suna iya kuskure, suna iya sabon Allah, amma ba sa yin shirka, suna da tauhidi. Sai Allah ta'ala ya ce fa ba'athallahu, sai Allah ya turo annabi na annabawa. A nan wurin malamai suka ce gabanin mu wuce ya dace mu kaddara me ya faru aka turo annabawa, tunda da ya ce kawai kanan nasu ummatan wahida. Malamai suka ce dole za a kaddara fakhtalafu a wurin. Sahabi Ibnu Abbas radiyallahu anhu yana kaddara fakhtalafu, kuma yana da kira'a da ke iya kawo fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Malamai sun ce mu kaddara fakhtalafu, sabanin da aka yi, shirka ta shigo duniya, duniya adadinmu ya karu, population ya karu, sai Allah subhanahu wata'ala dalilin saɓani da shirka sai fara aiko annabawa. So da haka ana kaddara faktalafu. Arama zai iya taimaka mana koda da aya a Qur'ani.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Wannan cikin Suratu Yunus aya ta 11, a aya ta 19, Allah ta'ala ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida. Mutane a duniya ba su kasance komai ba sai jama'a guda ɗaya akan tafarki ɗaya na tauhidi. Sai Allah ya ce fakhtalafu, sai suka yi saɓani. To waccar aya ta Suratu Yunus ta 19 ita za a iya ɗauka a babin misali, sai a kaddara a nan, sai a ce kanan nasu ummatan wahida fakhtalafu. Mutane da suna kan hanya ta farki ɗaya na tauhidi, babu shirka, sai suka fara yin shirka a duniya da adadinsu ya ƙaru. A lokacin fa ba'athallahu nabiyyi da sai Allah ya fara ci gaba da turo musu annabawa. Hikimar ci gaba da turo annabawa shine don su tsarkake mana ibada, mu nisanci shirka, mu tabbatar da tauhidi, mu nisanci bid'a, mu tsaya akan sunna, mu nisanci ma'asiya, sabon Allah, mu tsaya akan ta'a, yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Don haka saƙon annabawa ga wanne yake fuskanta shine tauhidi, bin sunnar da Allah ya turo su da shi, da kuma yin ta'a zuwa gare shi, kaucewa shirka, kaucewa bid'a, da kuma kaucewa sabon Allah. So da haka fa ba'atha, ma'anan ba'atha shine arsala, ai bi ma'ana fa arsalallahu nabiyina, sai Allah ta'ala ya turo annabawa. Annabawan da Allah ta'ala ya turo sai ce mubashirina wa munzirina, suna bushara ga wanda ya bi Allah aljanna, munzirina wanda ya saba Allah akwai wuta. Gabanin mu wuce fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa. A tafsiri da ya gabata bare mun yi magana cewa babu wanda ya san asalin adadin annabawan Allah subhanahu wata'ala da duk ya turo, don akwai waɗanda ya ce wa annabinsa shi ma bai bashi labari ba. Amma dai Ƙur'ani ya gaya mana cewa Allah ta'ala ya turo annaba kuma ya ba mu sunayen guda 25. A ƙur'anance daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Nas, Allah ta'ala ya turo mana, ya kira mana sunan annabawa da manzanni guda 25, 25 su ne adadin waɗanda Allah ta'ala ya kira. A babin tauhidi da aƙida shine ana son kowane musulmi ya san su, ya yi imani da su, ya amince annabawa ne, manzanni ne, ba sa cuwa-cuwa, ba sa zuƙi ta malla, saƙon da suka zo da shi gaskiya ne. Arama ba laifi ka kawo mana inda za mu iya samun su a dunkule wanda da suka sauwaka.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Jazakumullahu khaira. A ramma a wannan wuri ayoyin da ya kawo ba su wuce guda huɗu ba, ma ya kawo mana akalla guda 18.
Daga cikin guda 25 da Allah subhanahu wataala ya aiko kuma a wuri ɗaya. Suratul An'am aya ta 83, 84, 85, 86. Idan ka hada sai kaga Allah ta'ala ya baka guda 18 a wannan wuri a cikin 25 25 da aka kira Qur'ani. Babu laifi mu ƙirga su. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Mun samu ɗaya. Wa wahabna lahu Ishaqa biyu, wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Kaga wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatan man sha'a inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Isma'ila wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Kaga guda 18, saura ƙwaya bakwai. Bakwai din akwai Idris. Annabi Idris Allah ya kira shi a wurare guda biyu ne a cikin Qur'ani. Akwai Annabi Hud. Annabi Hud Allah ya kira sunansa a wurare guda bakwai a Qur'ani. Idris, sai ko Hudu, sai kuma sai Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib Allah subhanahu wata'ala ya kira sunansa wuri 11. Sai Salih Allah ta'ala ya kira sunansa sau 9 a Qur'ani. Sai Zulkifl Allah ya kira sunansa sau nawa? Sau biyu. Sai kuma Annabi Adam Allah ya kira shi sau 25. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan Muhammad ya zo sau 4 a Qur'ani. To kaga in ka tara nan bakwai ga guda 18, ka samu guda 25. To su ne Allah ta'ala ya kira a nan a waɗanda muka sani ya ba mu labari, sai ya ce fa ba'athallahu nabiyina, sai ya turo annabawa mubashirina, suna wa'azi, in ka bi Allah akwai aljanna, shine bushara, suna ba da glad tidings. Wa munzirina, suna gargaɗi, in mutum ya saba Allah akwai wuta. Kaga a nan wurin shi ke nuna mana asalin usulubin wa'azi. Shi wa'azi in kana yi ka koyi wa'azin annabawa, kada ya zama kullum wa'azin ka zafi ne. In ka zama wannan ka zama munzir amma babu bushara, bai yi ba. Kar kuma ya zama wa'azinka kullum bushara ne, babu labarin azaba ko ukuba, nan ma wa'azi bai yi ba. Sai dole ana yin a hura a ciza, a ciza a hura. Yau a zo wa'azin a yi dariya a more, gobe an zo sai a yi kuka. To shine wa'azi, a taɓo bushara, a taɓo gargaɗi. Amma an ka ɗauki ƙwaya ɗaya ka ce zafi ne kullum, sai ka sa mutane su cire tsammani daga rahamar Allah. In kuma kullum bushara ne, sai kuma ka sa gaba ɗaya su ɗauka ma wuta ba ta existing, babu wuta a duniya. So dole idan ka taɓo aljanna aka je sai ka ce to akwai wuta fa. In ka taɓo gafara kuma sai ka taɓo azaba. Idan ka taɓo kuma ni'ima sai ka taɓo uquba. Idan ka taɓo aljanna sai ka taɓo wuta. In ka taɓo imani sai ka taɓo kafurci. To shine mubashirina wa mundirina, shine the best wa'azi a duniya da annabawa suka yi, ake so mu yi koyi da su. Ya zama duk wanda ya ji, wata ran zafi ne, wata ran sauƙi ne, wata ran azaba ne, wata ran rahama ne, wata ran labarin aljanna, wata ran labarin wuta. Wannan shine ka'idan wa'azi. Allah ta'ala sai turo annaba suna mana bushara da gargaɗi. Kuma a nan kalmar bushara ba wai wasu annaba ne suka zo daban da bushara wasu da gargaɗi ba, a'a, kowane annabi mubashshir ne kuma munzir ne. Kowane annabi yana bushara yana gargaɗi, ba wai wasu 'yan bushara wasu 'yan gargaɗi ba, a'a, kowa ɗan bushara ne kuma ɗan gargaɗi ne. Amma in ka riƙe kawai kace kai bushara kake, da za a samu matsala. In ka ce kawai kai ɗan gargaɗi ne, akwai matsala. Sai ka zama mai bushara kuma mai gargaɗi. To wannan shine sana'ar annabawa. A wannan wuri babu laifi mu ɗan yi magana kan matsala da wani lokaci muka karanta a tsofin takardu haka da suke magana akan tauhidi, akan bambancin tsakanin annabi da manzo. Abinda muka koya tun daga ibtida'iyya da karatun zaure, sai a ce maka manzo ar-rasul shine wanda Allah ya turo shi, ya ce aka masa wahayi, aka ce yayi wa'azi.
Amma sai a ce annabi kuma shine wanda aka masa wahayi amma ba a yadda ya isar ba, wai ko matarsa ba a yadda ya gaya ba. Babbar magana. Allah ya turo annabi, ana saban Allah a duniya, kuma a ce kada ya wa'azi. To ko a yanzu ko malami ne ya ɓoye ilimi ya ƙi karantarwa, Allah yana iya tsine masa akan wannan. To yanzu a turo annabi ga al'umma, har matarsa a ce ba a yadda mata wa'azi ba. Wannan akwai hikima na Ƙur'ani a ciki? Bil hakika babu hikima. A turo mutum da wahayi daga wurin Allah, kuma duniya na barna, ko ba zai gaya musu cewa su gyara don su shiga aljanna ba? Waɗanda suka karantar da mu wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda malamai suka faɗa mafi inganci shine annabi da manzo kowa ya wa'azi, tunda a nan ai annaba ne Allah ya ce kuma mubashirina wa munzirina, kuma akan manzanni ma haka Allah ya faɗa. Ba laifi ka nemo mana aya.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Wannan akan Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam cikin Suratul Kahfi aya ta 2, amma za mu fahimta mun hada da ta farko, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Da Allah ya ba wa annabinsa littafi sai ya ce qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Kaga kenan Allah ya saukar da littafi din ne don yayi wa'azi, wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Kaga annabi yayi bushara kuma yayi me? Kuma yayi gargaɗi. So da haka bayan annabin mu sauran annaba su ma haka suka yi.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Rusulan. Rusulan mubashirin wa munzirin.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Kaga cikin Nisa'i aya ta 165 sai ce rusulan mubashirina wa munzirina, manzannin nan masu bushara da gargaɗi. Ya ƙara maimaita cikin Suratul An'am aya ta 48 da ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirina faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. So da da annabawa da manzanni kowa yayi wa'azi, shine magana mafi inganci. Annabi yayi bushara da gargaɗi, manzo yayi. In akwai wani bambanci a fili tsakaninsu, mafi girman bambanci shine annabawa da suka zo sun zo ne su jaddada shari'ar manzannin da suka rigaye su. Idan aka turo kaman Annabi Musa, sai wani ya zo bayansa aka masa wahayi don ya tabbatar da saƙon da Musa ya faɗa, to sunansa annabi, shi kuma Musa ya zama manzo. Wanda ya zo bayan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu shine manzo na farko a magana mafi inganci. So da haka waɗanda suka zo bayansa da Allah ta'ala ya musu wahayi, ya musu wahayi ne don su yi me? Don su jaddada abin da an aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu. So da haka manzo ya zo da sabuwar shari'a, annabi ya zo bayan manzo don ya jaddada. Ƙarin fassara kuma shine manzo an aike shi zuwa ga mutanen da suka kafurcewa Allah ne ya kira su ga tauhidi. Annabi kuma an aike shi ga waɗanda suka yi imani da Allah amma sun fada cikin sabon Allah, sai ya zo ya musu wa'azi. So da haka wahayin da aka yi wa Annabi Nuh alaihi salam da waɗanda suka biyo bayansa, to shi manzo ya wuce, wanda suka zo bayansa sun zama me? Annabawa. So wannan shine abin da Qur'ani ya ba mu misali akai. Ba laifi a ran ma kawo misali.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah ta'ala ya ce inna auhayna ilayka, Suratul Nisa ko aya ta 163, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. To wannan shine muhallu shahid. Mu muka yi wahayi zuwa gare ka Annabi Muhammad kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh. Kaga Annabi Muhammad da Annabi Nuhu manzanni ne, al-anbiya kuma al-mursalun ne.
Sai kuma ya ce wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan Nuhu. So wannan malamai suka ɗauka da hujjan cewa annabi yakan zo ne ya jaddada saƙon da aka turo wani manzon da ya rigaye shi. Wani lokaci ma a zamani ɗaya sai a turo manzo ɗaya, sai a turo annaba biyu ko uku ko huɗu su karfafe shi. Kamar yadda Qur'ani ya bayyana, Annabi Ibrahim ya zo, a zamaninsa aka turo Annabi Lutu, a zamaninsa aka samu Annabi Ismail, Annabi Ishaq, duka zamani ɗaya suka yi, amma kowa sai a duba wani ɓangaren duniya sai a ce je ka waje kaza da safa. So asalin manzonsu a lokacin Annabi Ibrahim, amma an turo wasu ƙarƙashinsa kuma suna jaddada saƙon da shi ya zo da shi. Baya ga wannan, ana iya samun manzo guda biyu. Idan wannan manzon ya tafi waje ɗaya, in wajen waɗanda suke sun kafurcewa Allah ne, to ya zama manzo. In shi ma wancan wajen waɗanda suka kafurce Allah ne, ya zama manzo. Saboda asali manzo ana tura shi ne zuwa ga jama'ar da ba su yarda da Allah ba ko kaɗaituwarsa. Annabi kuma sun yarda da Allah, amma an samu matsaloli, ya shiga cikin bautan Allah, al'amari ya gurɓace, sai a turo don ya musu wa'azi, ya tunatar da su da saƙon manzon da aka turo musu wanda ya rigaye shi. Mafhum? Tayyib. Da haka kaga duka biyu, muhallin shahid, manzo da annabi ba wanda baya wa'azi, so duka yan wa'azi ne. So da haka kaga almubashirina wa mundirina. Almubashir shine annabi, almubashshar bihi menene? Abinda ake bushara da shi shine aljanna. Almunzir mai gargaɗi annabi, almunzar bihi kuma shine wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar musu da littafi, bil haqqi, da gaskiya. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya kafa hujja da wannan aya da wasu ayoyi a Qur'ani cewa dukkan annabi da manzo babu wanda Allah ta'ala bai saukar masa da littafi ba. Waɗannan 25 da aka laburta mana a Qur'ani dukkan an saukar musu da littafi. Kuma kar mu manta, manzo fa na iya zama annabi. Kamar yanzu Annabi Muhammad ai manzo ne kuma annabi ne. In ka duba farkon aya ta farko suratul Talaq da suratul Tahrim, ai duka sun yi addressing ɗinsa da ya ayyuhan nabi ne. Li idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabi lima tuharrim. Wannan ke bayyana ya zo da sabuwar shari'a, amma kuma ya zama annabi ta ɓangaren da yake ƙarfafa saƙon manzannin da suka rigaye shi. Saboda saƙon su ɗaya shine ani ibudullaha malakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, babu abun bauta sai Allah ɗin. So da haka duk wanda ya zama manzo automatically annabi ne, amma ba duk wanda ya zama annabi ne yake kaiwa daraja da matsayi na manzo ba. Mafhum? Tayyib. Don haka wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, Allah ya saukar musu littafi da gaskiya. An kira 25 a Qur'ani, sai mu kaddara akalla an saukar musu littafi guda 25 akalla kenan. Don a cikin su akwai wanda ya samu littafi sama da guda ɗaya. Ɗayan shine mafi kankanta. Malaman tarihi na addini irin su Ibnu Hajar rahmatullahi alai, irin su Ibnu Kathir cikin Al-Isaba, Al-Bidaya wan Nihaya, da kuma Qasasul Anbiya, da kuma irin da makamantansu, duka sun tabbatar kamar Annabi Idris akwai riwayoyin da ke tabbatar da littafi ɗaya ɗaya ya samu kamar guda 70. Amma duk da haka Ƙur'ani iya takardun da ya kira mana sunayensu tsananinsu guda biyar ne. Attaura, Injila, Alƙur'ani sun maimaitu a cikin Ƙur'ani. Attaura, Injila, Attaura, Injila da Ƙur'ani. Kamar misali in muka duba ko da
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Cikin Ali Imran aya ta 3 da ta 4 Allah ta'ala ya kira mana da Attaura da Injila da Alfurqan, shine Qur'ani. Haka cikin Tauba aya ta 111, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal Qur'an. Kaga uku sun samu. Allah ta'ala ba Annabi Dawud da Zabura, ayar da aran ma ya ja dazu cikin Nisa aya ta 143, 163, sai ce wa ataina Dawuda zabura. Kaga a nan sai ya kira zabura ya ba wa Annabi Dawuda a Nisa'i 163, ya maimaita a cikin suratul Isra 55 ita ma wa ataina Dawuda zabura. Mun samu nawa? Huɗu. Sai na biyar akwai suhufi Ibrahim.
صحف إبراهيم وموسى.
Wannan aya ta ƙarshe a cikin suratul A'ala kenan, gidan kowa akwai wannan aiko aya ta 19, Suhufi Ibrahima wa Musa. Kaga an samu suhufi Ibrahim, sunan littafinsa kenan suhuf. Wasu malamai suka ce suhufi Musa wani littafi ne aka ba Annabi Musa bayan Attaura. In ya zama wani littafi ne kenan ya samu takardu biyu. In ya zama suhufi Musa Attauran ne ya zama ɗaya. Ala'ayi halin iya guda biyar ne sunansu ko shida tsanani in mun ƙara suhufi Musa a Ƙur'ani aka bayyana, aka kira manzanni da annaba 25. Sauran Allah ta'ala bai ba mu labari ba, amma dai dole mu yi imani da manzanni da takardun da aka saukar musu. Wallahu ta'ala alam. Li yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, don su yi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Suwa za su yi hukunci? Su ne annabawa ɗin da manzanni. In ka ɗauki annabawa da manzanni sai zama kaga ba a ce li yahkumu ba, sai ka ɗauka kenan ai kowane annabi ana ɗaukansa ala ifradihi ne. In Annabi Ibrahim yanzu sai zama li yahkuma bainan nas, Annabi Nuh li yahkuma bainan nas, Annabi Idris li yahkuma bainan nas. Sai ka ɗauke shi akan kowane annabi ya zo ne don yi hukunci tsakanin mutane. Don haka annabawa alƙalai ne. Wane ya ce nasa ne, wane ya ce nasa ne, an yi saɓani, sai a zo gaban annabi sai ya hukunci. Shine li yahkuma bainan nas. Iya ɗaukan li yahkuma bainan nas cewa ai li yahkuma Allahu bainan nas, shine Allah ya turo annaba da manzanni, ta hanyar annabawa da manzanni da takardun da ya saukar, sai Allah ya hukunci na abin da yake so tsakanin mutane, don ya saukar da dokokin a cikin takardun da ya ba wa annabawa. Yana kuma iya ɗaukar shi littafin da aka ba su, Attaura, Injila, Zabura, Qur'ani, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, kowanne li yahkuma bainan nas. Saboda a yau fiyayyen halitta Annabi Muhammad as-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, amma bar mana Qur'ani kuma muna aiki da shi. Kaga kenan li yahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi, cikin abin da aka samu saɓani. Duk inda rikici ya faru tsakanin miji da mata ne, makwabci da makwabci ne, sai a zo wajen liman sai ya ce to ga abin da Allah ya faɗa. Mace ta kawo ƙaran miji ko miji ya kawo ƙaran mata, sai a zo gaban akar makalla, aran ma mai abin yi? Sai ce ga abin da Allah ya faɗa, wa in khiftum shiqaqa bainakum fa ba'athu hakaman, sai aran ma yayi wa'azi. To kaga li yahkuma bainan nas, Qur'ani yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka saba. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, alladhina asali shine fa'ili din, ba su yi wannan saɓani ba a cikin sa, illa alladhina utuhu, sai bayan abin da aka ba su, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, na abin da ya zo musu na al-ayat al-bayyinat. Mun yi magana wannan karatu shekaran jiya. Baghyan bainahum, saboda wuce gona da iri nasu, saboda zalunci nasu, mutane suka yi ta saɓani a cikin al'ummomin da aka turo annabawa gare su. Allah ta'ala ya ce fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da wanda suka yi imani. Na farko shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai a wannan zamani ko a cikin wannan al'umma. Limakhtalafu fihi min al-haqqi bi idni, na abin da aka yi saɓani a cikin sa, Allah ya nuna musu gaskiya da izininsa. Ko a yanzu da Allah ta'ala ya mana ni'ima ta musulunci, to ya shiga cikin fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min al-haqqi bi idni. Dan yanzu a duniya akwai mai bautan rana, akwai mai bautan wata, akwai mai bautan dutse, akwai mai bautan saniya. Sai Allah ya taimake ka sai kana bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ai ya shiga cikin fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min al-haqqi bi idni. Wallahu Allah yahdi, yana shiryar da mai yasha'u, wanda ya so, ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Ita ce addu'ar da muke every day a cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga tun daga farkon sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, yabo kake ga Allah. Arrahmanir rahim yabo ne, aya ta biyu. Aya ta uku, maliki yawmiddin yabo ne. Aya ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nan yabo kake kana mika kokon bara. Sai aya ta biyar sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. To a nan ka fara mika kokon bara bayan ka kambama Allah ka yaba shi, sai ka fara addu'a ihdinas siratal mustaqim. Allah ya shiryar da mu. Muna kan shirya, muna neman ƙarin shirya. Saboda me? Saboda al-muhtadi huwa alladhi yatlubu al-hidayah. Shiryayye kullum shi yake neman shirya. Ma'anarta shine Allah ka ƙara mana shirya akan shiryar mu. Jama'a, duk duniya babu ni'imar da ya kai addinin musulunci. Mu riƙe addini hannu biyu sai mu yi nasara. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا.
معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Am hasibtum, shin kuna zato ne an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna haka kawai kara zube, babu aiki, ku yi tabbaci, babu taimakon addini, babu karatu, ba tauhidi, ku shiga aljanna? Allah ya ce walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, bayan ya zo muku misalai da labarin wanda suka wuce gabaninku, annabawa da manzanni da sahabbai, masadhumul ba'asa, talauci ya shafe su, wadarra da jinya, wa zulzilu, an girgiza su a cikin zukatansu da tsoro da fitintunu da masifu, hatta ya ƙular rasulu, har shi manzo, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suke imani tare da shi, suka ce mata nasrullah, wai yaushe nasarar Allah za ta zo ne? Ala, ku yi haƙuri, ku ƙara dogewa, ku ƙara ƙoƙari, inna nasarallahi, lalle nasarar Allah qaribun, tana nan kusa, tana nan tafi a kusa. Wannan ke bayyana mana shi addinin musulunci addinin tsira ne, amma ba a shiga tsirar sai an shiga cikin jarrabawa, an daka mutum, an gwada imaninsa. In ka ce kai kai ne, sai Allah ya jarrabe ka a gane da ka ce kai kai din ne, in kai din kai ne, to kai din kai wane ne? Sai Allah ta'ala ya jarrabe ka. Misali mai sauƙi, ana iya gane kyan zinare idan bai shiga wuta ba? Ba a taɓa samun zinare ba sai an shiga wuta an daka shi ake ganewa. Ana gane kyan ƙarfe ba a ƙona shi a wuta ba? Ba a ganewa. To haka shi mai imani adonsa da imaninsa bai bayyana sai ya shiga cikin jarrabawa kala-kala, ya haƙura, sai ya fito darab, sai kaga kyansa ya bayyana. Amma in ba a jarrabe shi ba, kyansa baya bayyana, imanin baya bayyana. Kamar yadda ba a gane kyan ƙarfe in bai shiga wuta ba, ba a gane zinare zinare ne sai ya shiga wuta tukunna an sarrafa sai ya fito. To mu ma haka za mu yi, mu yi haƙuri da jarrabawa da ƙuncin rayuwa da cuta. Mu sani Allah ta'ala shine gatan mu kuma yana gani. Duk duniya ba mu da gatan da ya kai Allah. Allah ta'ala ba zai bar mu a wani halin da bai dace ba. Idan yayi kowane irin jarrabawa da hikima ne, kuma ya san halin da muke ciki. Am hasibtum, kan ban an am ɗin nan atifa ce, amma tana zuwa da ma'anan bal ne. Bal hasibtum, hasibtum ay zanantum, shin kun yi zato ne an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna? Ma'anan aljanna a lugha shine albustan kathirul ashjar, lambu mai bishiyoyi da yawa shine bustanu a harshen Larabci. A istilahan kuma huwa darun a'addaha Allahu azza wa jalla lil muttaqina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ma'anan aljanna a cikin shari'a shine gidan da Allah ya yi tanadi wa masu takawa, wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin mai tunani bai taba hakaito daɗin da ya kai wannan ba. Walamma ya'tikum, kalmar lamma na zuwa na yin jazama. Ya'tikum ya zo muku, shi yasa ba a ce ya'tikum ba, sai aka ce ya'tikum, ya zo muku. Masal, masal ay sifa, siffofin alladina waɗanda khalaw min qablikum, suka wuce gabaninku. Duk inda kaga an ce khala ya zo da mabani, amma duk da haka sai aka ce walamma ya'tikum mathalul ladina kuma khalau, an kira khalau ai mazauni, sai aka ce kuma min qablikum, wannan littaukid ne. Inda a ce ya'tikum mathalul ladina khalaw ya isa, dan duk wanda aka ce ya shuɗe ai ya riga ya wuce. Amma sai aka ce min qablikum don a ƙarfafa magana. Duk annabawan da muka kira 25 da manzannin nan, babu wanda Allah ta'ala bai jarrabe shi ba. Kowa ya samu jarrabawa kala kala. Masathumul ba'asa'u, al-ba'asa shine al-faqr ash-shadid. Mun jarraba su da talauci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana wayan gari a gidansa ayi kwana 60 ba a dora tukunya an dafa abinci ba. Yana 60 days. Yau duk kuncin da muka shiga ya kai wannan? Ba wai dan ina cewa a zauna a kunci ba, Allah ya ba mu mafita. Amma kullum mu riƙa tuno rayuwar da annaba suka yi, sai ya rage mana raɗaɗin jarrabawa da muke ciki. Kwana 60 ana yi a gidansa ba dafa abinci ba. Tsanani, a sha ruwa, a fita jeji a ɗan samo dibino a ci, sai iyalansa su yi kwana 60 akan dibino da ruwa. Sannan wadarra, abdarra shine al'amra, kuma sun yi jinya, jinya mai tsanani idan muka ɗauki irin Annabi Ayyub. Wa zulzilu, an girgiza su, wannan kuma shine da zuciya. Kaga alba'asa shine jarrabawa a cikin dukiya, almal. Wadarra jarrabawa a jiki physically shine ciwo. Wa zulzilu kuma na zuciya, tsoro da fitintunin abokanan gaba da har-hare da ake kawo musu, wannan kuma shine firgitan zuciya. Don haka an jarraba su a dukiya da a lafiyar jikinsu da a zuciyarsu. Hatta ya ƙular rasulu, har shi annabin, Walladina amanu ma'ahu, da wanda suke da imani tare da shi, suka ce mata nasrullah, yaushe nasarar Allah zai zo? Waɗannan jaraba guda uku, akwai wurare da dama da Allah ya kawo mana su a daki daki da za su fito da wannan fili. Ƙara ma kawo mana misalai.
إذ جاءوكم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waɗannan ayoyi guda uku sun fi fito da misalin da nake so mu fahimta a nan wurin, shine jarrabawa a dukiya ƙarara da a rai da kuma a jiki ko zuciya. Kaga wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, kaga tsoro shine jarrabawa ne mai wazilzilu. Wal ju' yunwa shine al-ba'sa. Wa naqsin min al-amwali shine mai wad-darra. Wal anfusi ya shiga cikin ad-darra. Wasamarat ya shiga cikin alba'asa. Wannan shine wa bashiri sabirin cikin Bakara aya ta 155. Sai ce alladina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 156. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, 157. To waɗannan su ne irin jaraban da Allah yake mana a dukiyarka, a lafiyar jikinka da a zuciyarka. Zuciya shine kamar tsoro da firgita. Yanzu jaraba da muke cikin annoba, ai firgitan zuciya na mutane ya mafi kowanne da firgitan zuciyar ne. Sai mutum ya ta tsoro ya rasa ta ina abin zai zo masa. An waye gari kusan kowa bai da kowa ba. Ai duka tsoron ne, mutum bai sai ina zai je ɗauki cuta ba. Su duka jaraba ne na Allah subhanahu wataala. To Allah ya jarabi annaba da manzanni. Misali guda ɗaya da yafi kowanne girma ana nuna jarrabawa da Allah ya yi wa annabi. Wani annabi za mu tuna? Annabi Ayyub shine mafi girman misali in kana so ka ga jarrabawa guda uku nan. Ba laifi ka ba mu ko misalin sa.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Anbiya ko? Zai zama cikin suratul Anbiya aya ta 83 da 84. Anbiya 83 84. Shi ne misali mai kyau, Annabi Ayyub. Annabi Ayyub annabi ne na Allah. A magana mafi inganci ya fito daga tsatson Annabi Ibrahim ne zuwa Annabi Ishaq. A wannan tsatson ya fito. Matarsa a magana mafi inganci 'yar gidan Annabi Yusuf ne. Mamarsa kuma 'yar gidan Annabi Lutu ne. Ya tashi a matsayin mai arziki, kuma ta ko'ina kaga alaƙar annabta. Yana da kuɗi, yana da shanu, yana da gonaki, yana da gidaje, kuma Allah ba shi arziki, yana da 'ya'ya 14. Aka wayi gari yana matsayin annabi ya kwanta jinya, ya yi shekara 18 a kwance yana jinya. Wannan dukiyar tasa dukka ta ƙare. Ya wayi gari bai da wani gida da ya saura ko gona ta saura ko shanu duk sun ƙare. Yana da bayi, bayin duk suka ƙare, babu bawa ɗaya da ya saura masa. ‘Ya'yansa 14 duka suka rasu. Bayi da ɗa guda ɗaya da ya saura a rayuwa. 18 years ya yi a kan shimfiɗin jinya, abincin da zai ci ya gagare shi. Matarsa tana fita, ‘yar annabi, ta je ta yi hidima, ta nemo kuɗi, ta yi wanke-wanke ko aiki, ta siyo abinci da kawo masa. Aka ma daina yadda ta yi, saboda mai? Saboda cutar da yake yi, jikinsa wari yake, sai ana kyamarta ita ba. Ta kai matakin da yunwa ya kai iyakan sanda ta aske gashin kanta wata rana, yunwa ta ishe shi, yana kwance a duk jikinsa gaɓɓai biyu ke aiki. Daga harshensa da yake iya buɗe baki ya yi magana sai zuciyarsa, amma ko yatsarsa ba ta motsi a jikin Annabi Ayyub. Yatsa ba zai ɗaga ya motsi ta ba. Daga harshe ya yi magana ko ya bauta wa Allah sai zuciya. Bayan wannan babu wani abu da ya saurayi yake aiki a jikinsa. Yana kwance ta samo abinci. Ina kika samo? Ta ce ka yi haƙuri ka ci. Ina kika samo? Ya ce sai kin faɗa, wallahi ba zan ci ba. Ta ce wallahi gashin kanta na mace ta aske ta je ta sayar, ta siyo masa abinci.
A nan ne fa addu'a cewa da aya da aran ma ya kawo mana, wa ayyuba idh nada rabbahu rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. A lokacin ta zo ta ce masa, kai roki Allah mana, kai annabin Allah ne ya yafe maka, ya baka lafiya. Sai ce mata, shekara nawa da ya lafiya kalau? Ta ce shekaran ka 80 da lafiya, yanzu a kwance ka ba? Ta ce shekara 18. Ya ce da sauran shekara 62 kenan.
الله أكبر.
Ta yaya za a yi na yi shekara 80 a lafiya, yanzu a jinya kawai shekara 18 na fara complain? Ya daga hannu ya ce Allah ba ni lafiya, saboda kunya ya ce ba zai iya yi ba. Kawai sai ya ce rabbi anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, cuta ta shafe ni.
الله أكبر.
Bai face ya Allah ka dora mun cuta ba, sai ya ce ta shafe ni.
نعم.
A wani wuri ma shedan ya jinginawa, kamar cikin suratu Sad aya ta 41, wa dhkur abdana ayyuba id.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
To a can aya ta 41 a Sad zuwa 42, 43, 44, babu lokacin kawo su. A nan sai ya ce wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Binusub shine ainihin rashin lafiya, wa azab kuma dukiyarsa da ta kare shi. Shine Allah ya ce urkud bi rijlika, girgiza kafarka, hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yana kada kafa sai ta motsa, sai ruwa ya fito, sai ya sha. Wanda ya sha sai duk ciwon da ke cikinsa ya warke. Sannan da ya yi wanka kuma mughtasalun, sai duk ciwon waje sai ya warke. Matarsa lokacin da ta ce ya roki Allah ya bashi lafiya, sai ya fushi da ita, sai ya ce Allah ya ban lafiya sai na miki bulala nawa? Sai ya mata bulala 100. Shi yasa a lokacin da ta warke, ya warke, zai yi bulala kuma yana jin tausayi da saboda hidimar da ta yi ta kaɗai ta saura. Shine Allah ta'ala ya ce wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wa la tahna inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab.
الله
Aka ce ɗauki ciyawa mai da take siririya guda 100 ciyawa kawai ya dan mata haka, sai ya ɗauki 100 sai ya mata haka.
نعم.
To shikenan ya mata bulala 100 kenan.
نعم. الله.
Allah ta'ala ya ce inna wajadnahu sabiran, mun same shi mai haƙuri ne, yana da haƙuri. Shekararsa 18 a kwance, amma ba zai ce Allah ba ni lafiya ba, har kuma Allah ta'ala ya bashi lafiya. Kuma Allah ta'ala ya ce ya dawo masa da abin da ya ƙwace din. In ka koma aya ta 84 ta cikin suratul anbiya faɗa wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. A kuma can suratul sa sai ya ce wa dhikra li ulil albab, wa'azi ne ga me?
نعم. الله
Ga masu ibada. A can kuma ya ce ga mutane masu hankali. So annaba Allah ya jarrabe su, babu abin da ba su gani ba. Shi yasa ita jarrabawa mu riƙa haƙuri. Waɗanda suka fi mu imani da gata a wurin Allah sun shiga cikinta. Annabi yana ba wa sahabbai labari a hadisin Bukhari na 5234, yana cewa mutane da suka rigaye ku za a kamo mutum a sa shi a cikin rami, a riƙa sa ƙarfe ana ɗaye gashin kansa da fatar kansa da ƙarfe, wa yumshatu bi amshatil hadid fa yuj'al nisfayn, a sa zarto a yanka mutum a tsaye daga kansa sai an raba shi har zuwa duburarsa. Amma wannan ba zai sa ya ja da baya da addini ba. In aka ce ya zai ce alhamdulillah. Amma da annabi ya ce walakin nakum tasta'jilun, ya ce sahabbai kuna son cin bulus, dan ƙaramin jaraba sai ku fara complain.
الله.
Wani irin bulus kuke so ku ci ne? Me yasa ba ku da haƙuri ne? To sahabbai fa kenan ake gaya waɗannan, bare mu a yanzu halin da muke ciki a koyaushe Allah ya sani. Kada mu yawaita complain na hali, yana sa mu yi asarar lada. Mu yi addu'a, mu kaskantar da kai, mu yi riko da al'asbab. Duk halin da muke ciki Allah ta'ala zai cire mu. Allah ta'ala ya cire mu lafiya. In ala inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana nan kusa kusa. Ni da ku Allah ta'ala ya ba mu nasarorinsa duniya da lahira. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.